To jama'a, ƙasar Amerika ana ci ana cikin jimami tun bayan da aka harbe na hannun daman shugaban ƙasar Amerika Donald Trump, kuma wanda ya ƙaurin suna wajen yakar addinin Musulunci da kuma Falastinawa. Charlie Kirk dai shine na hannun daman Donald Trump, kuma yana ɗaya daga cikin wanda suka goya wa shugaban ƙasar Amerika Donald Trump baya wajen zama shugaban ƙasar ta Amerika karo na biyu. Kwata shekarun 32 ne a duniya, kazalika yana ɗaya daga cikin manyan-manyan matasa da suke da magoya baya a cikin ƙasar ta Amerika. Bayyana ce an harbe shi ne a wajen wani taron ɗalibai da ya halarta a cikin garin Utah da ke ƙasar Amerika. Kamar kuma irin alaƙar da yake da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump da kuma irin taimakon da yake bashi a siyasa, shine dalilin da yasa wasu dama daga cikin mutane ke faɗar cewa abokin shugaban ƙasar Amerika ne, wato Donald Trump. Kaɗan bayan da aka harbe shi, tuni shugaban ƙasar ta Amerika Donald Trump ya ba da umarni akan sauke tutar ƙasar Amerika domin girmamawa game da mutuwarsa. Kanin tsohon shugaban ƙasar Amerika Barack Obama tuni ya wallafa a shafinsa na Twitter inda yake jimami game da wannan harbewar da aka yi wannan shahararren ɗan siyasa a cikin ƙasar ta Amerika. Yana cewa wannan ta'addanci ne, kuma ta'addanci ba shi da gindin zama a cikin demokuraɗiyyar ƙasar Amerika. Duk da ya ƙaurin suna wajen goyon bayan ƙasar Isra'ila game da kisan da take wa Falastinawa a cikin zirin Gaza. Mayakar addinin Musulunci da kuma Musulmai wanda suka kasance a cikin ƙasar ta Amerika. Yana cewa ba sa buƙatar su ji ana kiran sallah a cikin ƙasar ta Amerika. Yanzu da Charlie Kirk ya mutu ya bar 'ya'ya biyu da kuma mata ɗaya bayan da aka harbe shi a cikin ƙasar ta Amerika. Mashi mai ra'ayi game da wannan mutuwar ta shaharin matashin ɗan siyasa a cikin ƙasar ta Amerika? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.